أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai mai iko da kudura da irada da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau 11 ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki 1447, wanda ta yi daidai da 28 ga watan biyu na shekarar miladiya 2026. Muna nan a suratun Namli, da yaddan Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a aya ta 10 daidai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم. وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين. فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah Maɗaukakin sarki a ayoyin da muka karanta jiya ya yi sababin zuwan Annabi Musa a inda yake so ya gana da shi. Allah da ikon shi ya ƙaddara aka hura wuta a wajen, a cikin duhu, don Annabi Musa ya ga wutan, ya je ya gana da Allah subhanahu wa ta'ala. Domin a lokacin ba a mai wahayi ba, wutan ne Allah ya sanya masa alama wanda in ya ga wutan, ƙudurar Allah za ta ja Annabi Musa ya je wajen. Kuma nan ɗin ne Allah yake so ya gana da Annabi Musa ɗin. To da ya je ɗin, Allah Maɗaukakin sarki ya mai bayanin kansa, ya ce, "Ni ne Allah, ni da kake magana da ni ɗin nan. Innahu ana Allahu, ni ne Allahnka. Al'azizu, mabuwayin nan, alhakimu, kuma mai hikima, mai hukunci, mai hukunce-hukunce, sanya dokoki." Sai da yi wa Annabi Musa albarka da duk mala'ikun da suke wajen. To, Allah ya kawo shi wajen ne domin ya yi preparing ɗin Annabi Musa, ya shirya Annabi Musa saboda da'awa, ya mai wahayi, kuma ya bashi waɗansu sabuba da zai riƙa kafa hujja da su, mu'ujizozin da zai riƙa tabbatar da cewa shi annabin Allah ne. Allah sai ya zaɓi wannan wajen Turi Sina, wajen da Annabi Musa zai je ya karɓi ilimin annabci, ya karɓi hujjoji na zahiri da na baɗini. Sai Allah ya ce, ga yanda Allah ya fara shirya shi ɗin, ya fara tanada shi. Ya ce, "Wa alƙi asaka."
Wannan ‘yar sandan da take hannunka, bayan can mun yi bayaninta a cikin Suratu Maryam ne ko? Inda Allah ya tambaye shi, "Wa ma tilka bi yaminika ya Musa?" Menene a hannunka kake riƙe da shi ya Musa? Sai yayi bayanin sanda, ya ce sanda ta ce da nake ɗan dogaro da ita idan ina kiwo, kuma in kakkaɓo wa dabbobina ganyen bishiya su riƙa ci, da sauran dai buƙatu ya Allah da nike da wannan sandan. To shine Allah ya ce masa alqiha, wato abin da zai bashi hujja da fawa da mu'ujiza ta farko kenan da zai riƙe ta hannu bibbiyu, da ita zai rusa dukkan maƙiyi, kuma da isa zai kafawa a waɗanda yake da'awa hujjan cewa shi annabi ne. Za ta zamanto dalilin shiriwan waɗansu, ta zamanto dalilin kuma halakan waɗansu. Shine ya ce to jefar da wannan sandan. Falamma ra'aha, da ya jefar da ita ya ga sandan nan tahtazzu, tana motsi, ka annaha jannun, ta zamanto macijiya tana motsi, kai ka ce wani aljani. Walla mudbiran, sai Annabi Musa ya matsa da baya, sai ya juya a guje. Walam yu'aqib, bai ba dawo ba kawai, bai ma waiwayo ba. Sai Allah ce ya kira shi, ce kai ya Musa, la takhaf, kar ka ji tsoron komai, dawo kawai. Inni la yakhafu ladayyal mursalun, ni manzanni na ba sa tsoron wani abu, ba sa tsoron wani sai Allah. Saboda haka ka dawo kawai, ka riƙe zuciyarka, ka mallaki kanka, ka yi jarunta. Ina so in shirya ka ne, in baka waɗansu hujjoji masu ƙarfin da za ka riƙa tinkaran waɗanda za ka kira su zuwa gare ni. Illa man zalama, amma wanda ya zalunci kansa, summa baddala, sai ya canja ya bar zaluncin. Da ya zalunci kanshi yana aikin shirka, yana shirka da Allah, yana kafurci. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Inna shirka la zulmun azim." To wanda da ya yi rayuwar shirka ko kuma ya yi rayuwar kafurci, domin Allah ce, "Wal kafiruna humuz zalimun." To duk waɗanda suka yi rayuwar kafurci da shirka, thumma baddala, sai suka canja, suka musulunta, baddala husnan, suka karɓi addinin musulunci, suka karɓi wato shiriyar Allah, ba'da su'in, da bayan sun yi aika aika irin ta shirka, sun bauta gumaka, sun haɗa Allah da wani, in suka tuba, suka jefar da shirkan, suka jefar da kafirci, suka karɓi addini, suka bi manzanni, to fa inni, ni Allah game da shi gafurun, mai gafara ne, rahimun, kuma mai jin ƙai ne a gare shi. To waɗannan duka babu wata matsala tare da su. Wa adkhil, abu na biyu da nake so kai, wa adkhil yadaka fi jaybika, ka sanya hannunka a ƙarƙashin riganka ko kuma a wuyan riganka, irin ɗan buɗin nan haka, ya cusa hannun ya shiga. Takan yi aljihu ne wanda aka yi shi irin namu. Aljihu aka yi shi, aka ce ya sanya hannun shi ya fidda shi haka cikin aljihu. Amma kalman aljaibu ta haɗa har wuyan, har wuya, abun nan, wuya nan, waɗannan ƙasusuwa inda ake gane mutum ya rame. Mutum ya soka hannun shi ta wuyan riga ya shigar da shi, shi ma ana kiran shi wannan wajen jaibu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna." Mata idan za su sa hijabi, su riƙa sanya wato mayafinsu haka, doguwar riga da za ta rufe wato ƙasusuwan ƙirjinsu nan, ko su sanya wani daga sama shi kuma ya sauko ƙasa ya rufe har wuyan abin a wuyan rigansu nan, ƙirjinsu kenan. Shine wala yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Juyub shine jam'u jaibin. Takan yi aljihu ne haka, ko kuma wuyan hannu duka, ya soka hannun shi nan ya tura shi, sannan ya zaro hannun. Takhruj, hannun zai fito, bayda'a, yana fari, yana ƙyalli, yana sheƙi, min ghairi su'in, ba wai tare da wani ciwo ba, ko kuma ba tare da a ce hasken mai cutar da ido ba ne. To wannan kun ga Allah a nan ya ba shi sanda wanda take rikidewa ta koma macijiya.
Sannan hannun shi kuma da yake sanyawa a cikin rigan shi, ya zare hannu ya riƙa ƙyalli yana haska waje. To waɗannan guda biyu suna daga cikin fi tis'i ayatin, cikin ayoyi guda tara Allah ya bawa Annabi Musa, wanda kowanne zai kafa hujja da shi a matsayin cewa shi annabin Allah ne. Ayoyi guda tara ya bashi. Ila Fir'auna, ya tafi gun Fir'auna kawai ya fara da'awa, wa qaumihi, da mutanensa, innahum kanu qauman fasiqin, domin mutane ne da suka kasance masu yawan kafurci. Alfisku huna fasikanci babba, almukhriju min almillati, wanda yake fidda mutum daga musulunci, ba wai ƙaramin fasikanci ba ne. Fasikanci ya kasu kashi biyu, shirka ta kasu kashi biyu, sannan kuma riya ta abin a kafurci kashi biyu, fasikanci kashi biyu, sannan akwai shirka kashi biyu. Shirka kashi biyu mai fidda mutum musulunci shine babban shirka na bauta ma gumaka, na bauta wa kaburbura, na kiran wani Allah idan wata musiba ta samu. Ƙaramar shirka ita ce riya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ana agna, Allah ya ce a hadisul kudusi: "Ana agna shuraka'i an shirki, faman amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu." Ni Allah na fi ƙarfin a haɗa ni da wani a wajen wata ibada. Duk wanda ya wata ibadan da ake yi ta domin ni Allah, sannan ka shigo da wani kai tarayya da ni a wannan ibadar, to ni Allah na yafe ta, na zare kaina, a je can gun wancan da ka da shi ya biya ka. Wannan ita ce ashirkul asgar, bi ma'ana arriya, wanda ita ce Allah ya ce: "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan." Sannan kuma fasikanci babba mai fidda mutum musulunci shine irin wanda shaidan yayi. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimina badalan. Wannan ita ce karama babban fasikanci mai fidda mutum musulunci, irin wanda shaidan yayi yayin da Allah ya umurce shi yayi wa Annabi Adama sujada ya ƙi yi. Sai Allah ya kira shi, na ba shi umarni amma har ya yi fasikanci, bi ma'ana ya saba mun, ya kafurcewa umurnina. Wannan shine babban fasikanci mai fidda mutum musulunci. Akwai ƙaramin fasikanci wanda laifi ne da baya kafirtar da mutum. Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Shine in dan gulma ya kawo maka gulman wani, ya kawo maka wata ƙarya, to ka yi bincike kafin ka ɗauki mataki. To kaga gulman wani ba kafirci ba ne da yake fidda mutum musulunci. To shi ma zalunci akwai babba, akwai ƙaramin zalunci. Babban zaluncin da yake fidda mutum musulunci shine zalunci irin na shirka, wanda Luqman ya yi wa ɗan shi gargaɗe, ya ce: "Ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim." Shirka babban zalunci ne. To wannan shine irin zaluncin da yake fidda mutum musulunci. Zalunci na rashin adalci tsakaninka da iyalanka, ka saya ma wannan abu mai kyau, ka saya ma wancan mara kyau, zalunci ne. Ka ɗau kwanakin wannan ka ba ma ita wancan, ka ƙara mata, zalunci ne. Ka yi wa ‘ya'yanka kyauta ka haramta ma waɗansu, alhalin dukan ‘ya'ya ne a wajenka, zalunci ne. Irin wannan zaluncin baya fidda mutum daga musulunci. Shine wanda da Annabi ya karanta wa sahabai: "Innal ladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun." Waɗanda suka yi imani da Allah ba su taɓa yin zalunci a cikin imaninsu ba, to waɗannan su ne suke cikin wato rahamar Allah da aljannan Allah gobe kiyama, suna cikin kariya. Sahabai da suka ji wannan ayan sai ta musu nauyi, suka ce aljannan nan ba za ta shigu musu ba. Hankalinsu ya tashi, suka rikice, suka ce: "Ya manzan Allah, in dai aljanna mai shiganta shine wanda bai taɓa zalunci ba, to ya Rasulullahi ba mai shiganta, mun ɗebe tsammani. Wane ne daga cikinmu bai taɓa zaluntan iyalin shi ba? Wane ne daga cikinmu bai taɓa zaluntan 'ya'yan shi ba? Wane ne daga cikinmu bai taɓa zaluntan wato makwabtansa ba, ko abokanan zama ko abokanan ciniki?"
To idan ya zamanto zalunci mana hana shiga aljanna, ya Rasulullahi, mu kan mun ɗebe tsammani. Sai manzo Allah ya ce ba irin wancan zaluncin da kuke tsammani ake nufi ba. Alam tasma qaula nabiyillahi, abun nan, Luqman li ibnihi ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Irin babban zaluncin nan na shirka ake nufi. Ina fata an gane ko? Ga waɗannan ayoyi guda tara ɗin, ga su Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo su a cikin Suratul A'raf. Na farkonsu bayan sanda guda tara ne, an kawo biyu a nan, saura nawa kenan? Saura bakwai. Akwai fari, akwai fari da ayoyi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba Annabi Musa, aka jarrabi Banu Isra'ila da fari, aka jarrabe su da tufan, flood a lokacinsu, an jarrabe su da ƙwarƙwata, an jarrabe su da yawan kwaɗi, an jarrabe su da fari, an jarrabe su da jini. Waɗannan su ne ayoyin. Su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Walaƙad akhazna ala fir'auna bis sinin." Kaga sinin ɗin nan shine fari. Wa naqsin min thamarati, da rashin ‘ya'yan itace. Sinin, rashin ruwa da rashin amfanin gona. Sannan kuma fa arsalna alaihimu tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin. Wad dama ga su guda bakwai. Idan ka samu sanda da wannan hannun sun zamanto guda tara. Akwai randa Allah ya jarrabe su da kwaɗi kawai. Aka yi ta musu ruwan kwaɗi kawai, kwaɗo ko ina, kan gado, cikin ɗaki, kwaɗo kana girki ya shiga tukunyan ya shanye miya, baya ƙonewa, ya shanye talgen ma baya ƙonawa. Jaraba dai, fitina dai kawai na kwaɗi Allah ya jarrabe su da shi. Suka roƙi Allah a janye, aka janye. Suka dawo kuma ɓarnansu, aka jarrabe su da ƙwarƙwata. Mutum duk inda ya zauna susa yake, ƙwarƙwata suna bin jikin shi, suna malalowa, suna faɗuwa. Nan ma suka roƙi Allah aka yaye, suka koma gidan jiya. Allah ya jarrabe su da jini. Duk lokacin da suka ji ƙishin ruwa, suka ɗebi ruwa za su sha, sai ruwan har ya rikide ya koma jini mai warin gaske. Duk za su ga gashi ruwan, amma suna ɗiba za su sha, sai ya koma jini. In za su yi girki da shi, sai ya koma jini. In sun ɗebo za su yi wanki, sai ya koma jini. In za su yi wanke-wanke, ya koma jini. Allah ya jarrabe su da wannan, suka roƙi Annabi Musa ya yaye. Sannan an samu kuma ambaliya a zamaninsu, amma ba irin na zamanin Annabi Nuhu da ya mamaye a dukkan duniya ba. An jarrabe su da fari da duk waɗannan abubuwan. To su ne ayatin mufassalatin fi tis'i ayatin. Waɗannan guda biyu, sanda da hannu, suna daga cikin ayoyi tara ɗin nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa Annabi Musa a matsayin mu'ujiza. Me yasa aka ba su? Innahum kanu qauman fasiqin, saboda su mutane ne kafirai ne masu shirka da haɗa Allah da wani. Falamma ja'atuhum ayatuna, bayan Annabi Musa ya je musu da waɗannan ayoyin gaba ɗaya a matsayin hujja da za ta nuna shi manzo ne na Allah, mubsiratan, ayoyin ga su ƙarara suna kallon su. Qalu hadha sihirun mubin, suka ce wannan sihiri ne kawai, sihiri ne ƙarara Annabi Musa ya ƙware a kai, saboda haka wannan ba wata mu'ujiza ba ne. Domin mu'ujiza, bambancin da sihiri, mu'ujiza ita daga wajen Allah take zuwa. Ƙurewa, manzo ne zai roƙi Allah ya bashi wata hujja da mutanensa suka nema ya kawo musu a matsayin cewa shi annabin Allah ne, da za ta tabbatar shi annabin Allah ne. Shi kuma annabin Allah ya roƙi Allah sai ya kawo masa, ya masa wannan. Amma sihiri shine wani surkulle da ake wanda da aljanu ake yi, aljanu ne za su nuna abun kawai, su maka rufa ido. To akwai irhasat, waɗansu abubuwa da su annaba ɗin yake kasancewa a tare da su ba sa sani, a tare da su ba sa sani. Ina fata an gane ko? To wannan shine. Duk ayoyin da Annabi Musa ya kawo musu innan, wa jahadu biha, sai suka yi musunsu, suka kafurce musu, suka yi denying ɗinsu, suka yi rejecting ɗinsu. Wastaiqanatha anfusuhum, amma a can cikin ƙololuwar zuciyansu suna da masu yaƙini, sun yaƙini, sun tabbatar da cewa lallai lallai waɗannan abubuwan da Annabi ya zo musu da shi da suke nuna cewa lallai shi annabi ne na Allah, shi Annabi Musan sun tabbatar har zuciyarsu cewa gaskiya ne, Annabi Musa daga Allah yake. Kuma wannan sandar tasa ɗin nan ba sihiri ba ne, suna da yaƙini har ga Allah. Domin mai sihiri ya san sirrin ɗan uwan shi, ya san sirrin mai sihiri ɗan uwan shi. Duk surkulle da suke da kulle-kulle da abubuwa da suke da dabarun sihiri, kana ganin ɗan uwan shi in ya zo duk yana gane irinsu. Amma da suka gana Annabi Musa sandan nan ta koma macijiya, hannun da ya sa ya fito da haske yana sheƙi, sun karyata ne in public saboda jama'a an taru kuma ga su a gaban Fir'auna. Yawa, amma a can cikin zukatansu suna masu imani da yaƙini da tabbacin cewa wallahi wallahi ba sihiri ba ne. Wannan abun gaske ne kawai, mu'ujiza ce daga Allah, kuma Annabi Musa ba ƙarya yake ba. To irin wannan abun ne dai. E nan dai a zahiri a zamo tare da mutane, amma a baɗini sun san Annabi Musa daga Allah yake, domin abin da ya yi ɗin sun tabbatar ba sihiri ba ne. Me yasa suka yi haka? Zulman, saboda tsaban zalunci, wa uluwan, da son menene? Girma da isa da ƙasaita. E domin idan suka gaskata Annabi Musa fa, to komin matsayin mutum zai zama to ƙarƙashin Annabi Musa, domin shine mai faɗa abi, shine mai cewa a bari a bari. To kaga su kuma suna ganin su ne masu mulki a gari, masu faɗa a ji, ta ya za a yi su da ƙarƙashin wani? Ta ya za a yi su da ƙarƙashin wani? Kamar yadda Allah ya ce a cikin Suratun Nisa'i, alam tara ila alladhina utu nasiban minal kitabi yu'minuna bil jibti wat taghuti wa yaquluna lil ladhina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabilan ulaika alladhina la'anahumullah wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Lokacin da aka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, duk sifofin da aka yi ma Yahudawa bayani game da manzo Allah, suna ganin manzo Allah suka gane shi. Cewa wannan shine annabin nan da aka mana bayani shi a Taura da Injila. Da duk sifofin manzon Allah sun gansu tare da manzon Allah, ko ɗaya bai rage ba. To amma bakin cikin Yahudawa, me yasa annabi ya fito cikin Larabawa bai fito cikinsu ba? Domin su ne galiban Allah yake aiko manzanni a cikinsu. Galiban, iz ja'alakum mulukan wa ja'alakum anbiya wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Yawanci su ne ake aiko annabawa da masu abin da masu jagorantar mutane. Shi ko ba Yahude ba ba gidajen mutum a wajen shi irin Balarabe. Domin sun tarar da su, su gumaka suke bautawa. Mutum ya sassaƙe gunki, ya mulmula gunki da laka, ya zo ya kwanta a gaban shi yana kuka yana birgima, gunki ya cece shi ya azurta shi. To wannan abun kawai ya sa suna ganin ba gidadawa a duniya irin Larabawa. Su kuma tuntuni dama ahalul kitabi ne. To yayin da annabi ya fito cikin Larabawan, dama tun da Larabawan ai suna makwabtaka da su Yahudawan, ai ba sun zo Madina ba, su yi kaka gida a Madina, Banu Quraiza da Banu Qainuqa da Banu Nadir. Duk abin da ya tasan ma Larabawa a lokacin kafin aiko manzo Allah, su ce su je su tambayi Yahudawan, domin ahlul kitabi ne, suna da littafi, su an ba su littafi, to su ne wanda suke zuwa neman fatawa a wajensu. Da Allah, tunda ku Allah ya ba ku littafi, ku duba mana kaza, me hakikanin shi, me gaskiyan shi, sai Yahudan su ba su fatawa. Wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'anatullahi alal kafirin. To ana cikin haka sun saba suna zuwa neman fatawa gun Yahudawan nan da Nasara, suna zuwa neman fata, sai kwatsam hai annabi ya fito cikin su ya ce shi annabin Allah ne. Allah ya aiko shi, yana kira zuwa kaza, yana kira zuwa ga kaza, sada zumunci, a daina kashe ‘ya'ya da ransu, a daina binne ‘ya'yan mata da ransu, yana kira zuwa ga adalci, biyayya ga iyaye da tsarkaka da mene da mene duka. Kiran manzon Allah dai ya yawaita yawaita, hei Larabawan suka taru suka ce mu je gun ahlul kitabi waɗannan mu tambaye su, shin wannan mutumin kai da ya fito tsakaninmu yana ce shi annabi ne, akwai shi a littattafansu?
Tunda su ne malaman wanda suke ba su fatawa. To da Larabawan suka je wajensu, ga wani fa ya taso cikinmu yana cewa shi annabi ne, an aiko shi daga Allah. Allah ya aiko shi, shine annabin ƙarshe, shine kaza kaza. Da Allah ku duba mana littattafanku mana, an ambace shi ko akwai sifofinsa da bayaninsa a cikin littattafanku? To shine suka ce ba alaman shi a cikin littattafanmu, maƙaryaci ne, babu shi. Alhalin suna sani, suna ganin manzo Allah sun gane shi ne. Baƙin cikinsu kai bai fito cikinsu ba, wallahi shi ya hana su imani da manzon Allah. Ya za a yi gidadawan Larabawan nan da suke gani gidadawa, yau Allah ya fidda fiyayyen halitta a cikinsu, shugaban annabawa a cikinsu, cikamakin manzannin Allah a cikinsu. Yanzu suna yadda in suka ce annabin shine wannan, to su fa sun kare, sun dawo ƙarƙashin balarabin mutum kenan wanda suke ganin shi bagidaje. Yanzu ƙabilun Laraba sun zamanto su ne abun martabawa, sun samu daraja, sun samu ɗaukaka, su ne first class a cikin al'umma wanda annabinsu ya fito. Duk wata ƙabila yanzu ta zamanto me? Ƙarƙashinsu. Su kuma suna gani da su ne sama da kowa. Wa faddalnakum alal alamin. Mun fifita ku sama da mafiya yawancin mutane da al'umma. To sai suka ƙi, sai suka ce musu ba shi ba ne, ba a kaza ba ne, kar a kama su da hujja. Sai suka bi littattafansu Attaura da Injila, suna cire sunan manzon Allah a ciki, da sifofin manzon Allah, da bayanan manzon Allah, suna cirewa, suna cirewa, duk suka zare, duk suka cire. To shine a nan wajahadu biha, suka yi musun cewa ba su san manzon Allah ba, ba shi ba ne. Amma wastaiqanatha anfusuhum, a can cikin inner mind ɗinsu, cikin zuciyarsu, suna da yaƙini da tabbacin 100% cewa annabin ne. Amma me yasa suka yi haka? Zulman, saboda tsantsan kafirci irin na Bayahudi. Wa uluwan, da son su zamanto su ne me? A sama, domin in suka miƙa wuya yanzu za su zamanto su ne ƙasa da Larabawa. Allah ce fanzur, ka duba, ku duba da Allah jama'a masu karatun Ƙur'ani. Ku duba duba na hankali, na tunani, na basira. Kaifa kana aqibatul mufsidin, yanda waɗannan maɓarnata, yanda ƙarshen su bai yi daɗi ba, domin daga ƙarshe duk Allah ya halaka su, ya halaka su a cikin ruwa kawai saboda tsaban zalunci da son kai. Kar waɗan ƙabilan su zamanto su ne sama da su, kar Annabi Muhammadu ya zamanto shi ne sama da su da ƙabilarsa saboda shi ne annabin ƙarshe. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Kalli yanda suka ƙasƙanta, yanda ƙarshen su ya ƙare, ruwa ya gama da su, Allah ya nutsar da su a cikin teku, kogin Nilu, suka gama yawo. To kai ka duba irin wannan, ka yi la'akari, ka hankalta. Na kawo maka kissansu ne domin mai hankali ya hankalta. Wanda Allah ya ɗaga shi, ya ɗaga shi kawai, ka yadda wane ya fi ni. Allah ya fifita wane sama da ni. Allah ya fifita wane sama da ni a ilimi. Ya ɗaukaka wane sama da ni a dukiya. Ya ɗaukaka wane sama da ni a menene? A mulki. Ka yadda cewa akwai wanda ya fi ka a duniya. In ka ce za ka yi faɗa da hukuncin Allah da rabon Allah, to lalle za ka ganka a ƙasa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na'am.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل النمل ادخلوا مساكنكم. يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Na'am, ga kissar Annabi Dawud alaihi salam da ɗansa Annabi Sulaiman, ko? Na'am, Allah ce walaƙad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Allah ce haƙiƙa na bawa Annabi Dawuda da Sulaimana ilimi, ilimi na hukunci, ilimi na annabci, ilimi na sanin shari'a. Na bawa uba da ɗa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da na ba su kuma hai suka nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dukkansu su biyu ɗin suka ce, "Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, mun gode wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alladhi faddalana, wanda ya fifita mu, ya ɗaukaka mu, ala kathirin min ibadihi almu'minina, sama da mafiya yawan bayinsa mumunai." Domin kowane annabi a zamaninsa cikin al'umman da aka aiko shi babu wanda ya kai shi daraja da ɗaukaka. Shi ne sama da dukkan al'umman da aka tura shi cikinta. Shi ne sama da dukkan wani a wannan zamanin nasa ga wannan al'umman tasa kawai. To suka gode wa Allah bisa wannan ni'ima. Idan aka ce ga mumunai, sai aka ce kai ne jagoran mumunan, yana nuna Allah ya yarda da imaninka kenan ai. Yes, Allah ya yarda da imaninka kenan. Tunda an ce ga mumunai, sai Allah ya zaɓo ka ce kai ne shugaban waɗannan mumunan. Wato kai mumini ne, Allah ma ya yarda da imaninka kuma ya sanya ka jagora ga mumunai. To lallai confirm ka zamanto mumini, kuma zaɓinka da Allah ya yi, ya yadda da kai kenan. Wanda Allah ya yadda da shi kuma ɗan aljanna ne. Wanda Allah ya yadda da shi ɗan aljanna ne. Shi ne suka yi godiya bisa wannan ni'imar da Allah ya musu, ya zaɓo su, ya mai da su mumunai, ya mai da su jagorori ga mumunai, sannan ya yadda da su, yadda da su kuma yana nuna cewa shi ‘yan aljanna ne, shi yasa suka yi godiya ta musamman. Wala in shakartum la azidannakum. Duk in Allah ya maka wata ni'ima, ya maka wata falala, ka gode wa Allah, sai ya ƙara maka. To suka gode wa Allah a bisa wannan. Wa waritha Sulaimanu Dawuda, shi kuma Annabi Sulaiman ya gaji mahaifinsa Dawud a wajen mai iya hukunci da annabci da iya shari'a. Shari'a, Allah ya bashi ilimin shari'a. Kun san an kawo ƙara a wajensu can, wani mutum ya zo mai kiwo ne, yana da shanun shi 99. Ɗaya kuma ɗan uwan shi yana da saniya ɗaya, in an haɗa su nawa? To sai mai 99 nan kullum yana ƙoƙari ya ƙwace ɗayan nan ya mai da ita 20, ya mai da ita 100 cikakke. Shi yana ganin 99 nan tun da ba su cika 100n nan ba, shi yana ganin gaskiya kaman bai cika ba. Mai ƙwaya ɗayan nan maimako ya ƙara mai, ya ce tun da kai ɗaya ne bari in baka tara su zamo 10, ni in tafi da nawa? 90. A'a, yana ƙoƙari ya ƙwace ɗayan ne, shi dai ya ga ya cika 100 nashi ɗin. Haɗaka fa suka yi, amma yana ƙoƙari ya ƙwace ɗayan ya mai rinto, ya kore shi, ya sallame shi. Sai aka kai ƙaran wajen Annabi Dawud. Sannan kuma na biyu, mutum ne ya sake dabbobinsa da daddare, suka je suka yi ma wani ɓarna a gona, ɓarna a gona. Washe gari sai ya kai ƙara wajen Annabi Dawud, mahaifin Annabi Suleiman kenan.
Sai Annabi Dawud ya ce wannan ai, ya ce wancan ya zalunce ka. Sannan mai dabbobi kuma sai ya yi hukunci, sai ya ce to tunda dabbobinsa sun cinye gonan, shikenan sai ya ƙwace dabbobin wannan mai kiwon, ya ce mai gonan ya riƙe a madadin gonansa, kai kuma ka tafi. Kuna ganewa? Yawa, shine hukuncin da bai yi ba. To sai ɗan shi Annabi Suleiman da ya zo sai ya yi gyara a hukuncin. Ya ce kai mai dabbobi, ka je ka gyara gonan wancan, ka gyara ta, ka shuka ta, ka gyara ta. Wani sa'in dabbobi su yi ɓarna ma ba wai gonan mutuwa take ba, a'a, ɗan ganye-ganyen suke ci, amma za ka ga ya yi toho ya taso. Ya ce to je ka gyara gonan wancan, ka sa taki sai ta kai level inda da take kafin dabbobinka su shiga. Kai kuma ka riƙe dabbobin shi, ka riƙa shan nonon su, kana tatsa, kana shan nono, kana cire man, kana toya, kana sa abinci ka ci ka more. Sai lokacin da gonanka ta kai level, kai mai dabbobi sai ka zo ka karɓi dabbobinka, mai gona ya karɓi me gonan shi. Amma ka ƙwace garke gaba ɗaya, ka ce mai gona ya riƙe, sannan kuma shi wancan ya tafi, to in gonan ta yi toho kuma fa, kaga wannan kuma zai tsira da gona da dabbobin kenan. To irin hukuncin da ya Allah ya ce fa fahamna ha Sulaiman, sai muka fahimtar wa Annabi Sulaiman hukuncin, shi kuma Annabi Dawud sai ya zo ya nemi gafaran Allah. To sai ya nuna kuma mai dabbobi in dai da daddare ne dabbobinsu suka kunce suka shiga gona, nan ne zai biya. Amma inda rana ne, mai gona ne ya dace ya gadin gonarsa, dabbobi a sake su su yi walwala, su ci ciyawa. Kai he ka riƙa tsaron gonanka, in sun zo he ka riƙa kaɗa su can, kana juya su, kai ma he ka dawo ka. Amma da yake daddare ne, mai gona ya tafi yana bacci, kai mai dabbobi yanzu ne ka zo ka abin nan, to rashin tsaron gonan shi da bai yi ba, ya tafi bacci saboda ba lokacin aiki ba ne da daddare, kai za ka biya. Amma inda rana ne, yanda kake gadin tsuntsaye in kana shukan gero ko kuma shinkafa, ba ana gadin tsuntsaye ba? In sun zo barna ka kore su, haka ma mai gona zai tsare gonansa, ba mai dabbobi ba. In sun yi barna, kai ne ka bar gonanka baka tsare ta ba. To yanda ake yi kenan a wannan hukuncin duk Annabi Suleiman ya warware. Shine wa waritha Sulaimanu Dawuda. Annabi Suleiman sai ya gaji Annabi Dawud wajen iya hukunci. Sannan Allah ya ƙara mai da wani abu kuma wanda bai bawa Annabi Dawud ba. Shi Annabi Dawud bayan wannan ƙira yake yi. Wa allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum a fi yawmi ba'asikum wa yawma wa harrikum. Nan sai Allah ya ce wa qala, sai Annabi Suleiman ya ce, wa qala, shi Annabi Suleiman ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ullimna mantiqat tayri, Allah ya sanar da ni yaren tsuntsaye. Duk wani tsuntsu idan ya yi magana ina ji kuma ina gane abin da ya faɗa. Duk wata dabba, musamman ma tsuntsaye. Kai wa utina min kulli shay'in, duk wani abin da kuka sani an bani shi, in ji Annabi Suleiman, na mulki da isa. Babu shakka inna hadha lahuwal fadlul mubin. Lalle wannan falala ce daga Allah kuma bayyananniya. Allah ya mun ni'ima, ya mun falala, ya fifita ni. Ni ba ma mutane ba kawai, duk wata dabba yanzu, duk wani tsuntsu in yayi magana ina ji. Sai ya zauna kai yana jin taɗin tsuntsaye, kaga yana dariya. Ce waɗannan akwai damu ne, akwai ja'iri, wannan bai ji. Ina fata duk yana jin hiransu, duk yana jin hiransu. In wani ya tsokani wani ya ce kai ka fara takalansa, ina jin ku, kai ka zage shi, kuma la u'azzibannaka, he na maka horo, he na horar da kai, kai ne mai tsokana, kai kace mai kaza da kaza da kaza da kaza, duk yana jin magana transparent kawai haka. Yace wa hushira li Sulaimana junuduhu. Annabi Sulaiman wata rana ya tara rundunansa zai fita, sai aka tara masa runduna. Rundunan sun haɗa minal jinni, na aljanu, har aljanu Allah ya ba wa Annabi Sulaiman fawa a kansu. Duk wani aljani yana ƙarƙashin menene?
Control na Annabi Sulaiman da command da umarninsa duka. Yanda kake tsoron aljani, to shi Annabi Sulaiman hora su masu yake in su yi laifi, kira su ya hora su. Wal insi, Allah ya hore masa mutane a lokaci, ga runduna na aljanu, ga runduna na mutane, wa ga runduna na tsuntsaye. Fahum yuza'un, kowanne an yi su platoon platoon, kowanne da irin aikin da yake wa Annabi Sulaiman, an ba shi fawa a kansu. Ya fita ya tattara rundunan suna tafiya, ga tawagan aljanu, ga na mutane, ga na tsuntsaye, ana tafiya runduna ta ban mamaki. Ya keta wani daji yana tafiya da rundunansa. Hatta idza atau ala wadin namli, sai da suka zo wani daji na tururuwa, annamlu su ne tururuwa. Yana tafiya kawai Annabi Suleiman yana gaba, komanda. Qalat namlatun, sai ya ji wata tururuwa ta yi magana wa ‘yan uwanta tururuwa da suka bazama a wannan dajin. Babban tururuwan sai ta ce, ya ayyuhan namlu, ya ku taron tururuwa, dandazon tururuwa, udkhulu masakinakum, ku yi sauri ku shiga ramukanku. Ga Annabi Sulaimana nan yana zuwa da rundunansa babu iyaka. La yahtimannakum Sulaiman wa junudu, kar Annabi Sulaiman ya tattake ku da shi da rundunansa, su kakkashe ku, su murza ku, su niƙe ku, wahum la yash'urun, ba tare da sun sani ba. Yanzu in kana tafiya a mota, ka san akwai ta tururuwa a hanya? Bi kawai kake ta sama da ita kawai ka tafi. In kana haye akan doki kana sukuwa, ka san inda kake taka akwai tururuwa ko kiyashi? Take su kake, baka ganin su, ba su kai girman da zaka gan su har ka kauce musu ba. To ga Annabi Suleiman yana nan zuwa da rundunansa, kada su tattake ku, su karkashe ku. Ku duba, ya ce ba tare da sanin shi ba, don ya san ba azzalimi ba ne, sun san ba azzalimi ba ne. Annabi Suleiman yana jin su tsaf abin da suka faɗa da umarnin da babban ya bawa mabiyansa, jama'arsa da al'ummarsa. Fatabassama dahikan, sai Annabi Suleiman kawai sai ya yi murmushi, ya fashe da dariya, min qauliha, saboda maganan da ta yi ita wannan shugabansu ɗin. Wa sai ya ce, rabbi, ya Allah na, ya Allah na, auzi'ini, Allah ka bani iko da ƙarfi da kuzari, an ashkura ni'imataka, urika gode wa duk wata ni'iman da ka mun ya Allah, allati an'amta alayya, wanda ka ni'imta ni da ita. Domin wannan ma ni'ima ce kawai, ka riƙa jin hiran dabbobi. Sannan wa ala walidayya, ya Allah ka bani kuzari da dama da hali na godewa ni'iman da ka mun game da iyayena da suka haife ni, suka rene ni. Duk abin da na samu, iyayena ne, su ne silan zuwa na duniya. Allah ka bani dama da iko na kyautata musu da musu biyayya da ɗa'a da ladabi. Wani in ya samu mulki irin na Annabi Sulaiman fa, iyayen shi sun daina ganin shi kenan. A sun daina ganin shi, yana can sai jami'an tsaro kawai tsakanin su da shi. Iyaye suna can ƙauye. Idan ma za su zo a ce kai ku koma, ba za a gan shi ba, yana hidima na jama'a. Sai ya ce a yi haƙuri sai ran da na zo a kai abinci kawai. Ɗanka yana so ya ganka, ka ce wai a tura abinci? Ha, ya ganka ma wata ni'ima ce ai, ya ganka ma wata ni'ima ce. Shi yasa idan mutum yana sada zumunci, kada ce yana da waya zai buga wa iyaye a gaisa, kuma ya tura musu abinci, ya tura a gina musu ɗaki, a musu komai abin da suke so ana tura su. Wannan abun fa, su ganka a ƙwayan idon su, saka a ido, ya fi musu ni'ima sama da dukkan waɗannan abubuwan. Kai ma ka je ka gansu ai yafi. To ya ce, ya Allah, ya Allah, duk yanda za a yi wani abun da ba rashin kyau ba na rashin kyautata iya Allah, kada ka bani wannan ikon. Allah ka bani daman kyautata ma iyayena. Wa an a'amala salihan, Allah ina roƙonka kar wannan mulki da ƙasaita da ka bani da irin wannan ni'ima da falalan da ka bani, ya Allah, ya ruɗe ni in kasa yin ayyuka na alkhairi. Wani ya kasa zuwa sallan jam'i idan ya samu irin wannan matsayin da wannan mulki, sai ya kasa zuwa sallan jam'i, ya kasa zuwa tafsiri, ya kasa zuwa sahun gaba, ya kasa zuwa inda ake wa'azi, saboda shi yana da waɗansu shagulgula da wannan ba komai ba ne.
Shi yasa in aka gayyaci wani babba gwamna ne ko wani sanato ko kuma wani ɗan House of Reps ko kuma wani minista, sai ka ji ana yaba masa a ce, "Allahu Akbar, ga His Excellency, duk da tight schedules ɗinsa da yake da su da harkokinsa, amma ya bar su ya zo jin karatun Ƙur'ani." Da me ya dace ya yi? Don girman Allah. Shi yasa nake cewa masu irin wannan ustazan da muke ɗan harka da su, ku daina faɗa musu haka. Ku daina faɗa musu haka. Ku nuna wai waɗancan abubuwan da suka shagaltu da su, duk da muhimmancinsu, sun fi wannan muhimmanci, amma wai ya baro wancan duk da muhimmancinsa, wai ya zo wannan. To ai ka nuna wannan ɗin ne mara muhimmanci. Eh? Duk da kaza ɗin shi, da baƙi, da hidindimu, da taron da za a yi, da tafiye-tafiyensa da zai yi Abuja ko kuma ƙasan waje, amma ya bar su, ya zo ya sallan Juma'a da mu. To, Juma'a ma wani wato abin a gode mai, ya bar hidima ya zo Juma'a. Wannan ai ƙara nuna mai wannan ɗin kamar babu daraja ne, waɗancan ɗin ne masu daraja. To ba haka ba ne gaskiya, ba haka ba ne. Waɗancan ɗin ne ya dace ya bari ya zo wannan, domin wannan ne yake alaƙa da lahiransa, don su ne aka halicce shi. To saboda haka wancan ba girmamawa ba ne. Haka cewa a riƙa zuwa, wancan baka zo ba, wancan baka zo ba, wancan baka zo ba. Wal akhiratu khairul laka min al ula. Nuna ayyukan nan na lahiran fa su ne priority, su ne abin da ya kaka duniya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To ya Allah, na roƙe kar wannan mulkin da matsayin da dukiya da abin da ka bani, ya Allah, ya shagaltar da ni in kasa yin aiki na ƙwarai. Wa an a'mala salihan tardahu, ka bani ikon aikata ayyuka na ƙwarai da za ka yadda da su, ka yadda da ni, ya Allah. Sannan addu'a ta gaba, wa adkhilni bi rahmatika, ya Allah, ka shigar da ni don rahamarka, don luɗufinka, ba don ƙarfin mulkina ba. Ka shigar da ni fi ibadika salihina, cikin bayinka nagartattu na gari. Duk inda nike in kasance cikin bayin Allah. In na mutu gobe kiyama ma in same ni cikin menene? Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya Allah, ka sanya cikin bayinka na ƙwarai, ka sanya ni a cikin aljannanka, wato maɗaukakiya madawwamiya. Ina fata an gane. Na'am. To wannan ita ce addu'ar da yayi Annabi Sulaiman alaihi salam, da ya roƙi Allah ya masa wannan favor ɗin, ya masa wannan abun nan tagomashin. To za mu ji gobe kuma abin da za mu karanta a nan gobe ya shafi asalin inda aka samo jarida da 'yan jarida da masu watsa labarai. Wannan ayan gaba ɗaya tana magana akan midiya ne da 'yan kuma jaridu da yaɗa labaru. Za ku ga inda aka yi extracting ɗin sana'ar midiya da abun nan jarida da komai daga waɗannan ayoyi masu albarka. Saboda tantance magana kafin a yaɗa ta, tabbatar da cewa an yi ta kafin a yaɗa, kuma a yaɗa ta da manufa mai kyau. Za mu ji da yardan Allah subhanahu ta'ala a waɗannan ayoyin gobe da yardan Allah subhanahu ta'ala. In akwai 'yan jarida sai su kasa kunne gobe, su san akwai shi a Ƙur'ani, da 'yan media, da 'yan social media, da 'yan TikTok, da 'yan Instagram, da 'yan Twitter, duk su san lallai ga yanda ya dace su mu'amalanci waɗannan abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe su, ya sanya su, su ne sana'ansu, su ne aikinsu. In suka zame, to lallai sai wuta ko su haddasa fitina. Allah Ubangiji ya datar da mu. Bari mu koma takaddunmu guda biyu na yau da suka zo hannu. Takarda ta farko tana cewa, "Assalamu alaikum, Allah gafarta wa malam. Malam, mata ta ce tunda ta haihu, aha, tunda ta haifi ‘ya mace, bai yi wa yarinyan askin ba, yau watanta 3. Shin akwai laifi? Ina neman ƙarin bayani a kai. Allah ya saka wa malam da alkhairi." To, tunda ka tambaya, ka san da wani abu a ƙasa kenan ai. Tunda ka tambaya, ka san da wani abu a ƙasa.
In ma kai a rayuwanka kaga duk jaririn da aka haifa ana mai aski, kai baka yi wa naka ba, wataƙila shi yasa kai tambaya, ko kuma ka ji wani kaset, ko kuma ka ji wani malami ya yi magana a kai. To a takaicen takaicewa, yana daga cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yi wa jariri aski ranar 7, da yanka masa rago, da sama masa suna mai kyau. Yana daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai asalin aƙiƙa da muke ji ana faɗa, ba haƙiƙa ba. Dai mutane suna cewa haƙiƙa, ba haƙiƙa ba, aƙiƙa da ainun, aƙiƙa. Na sayo rago ne na aƙiƙa. Aƙiƙa ɗin asalin shi shine aske gashin kai. Ana aske gashin kai, sannan a mulmula shi, a ɗan mulmula shi, sai a yi weighing ɗin shi a kan abin gwada kuɗi, nauyin kilo na abin nan, zinari da gold. A ɗan sa gashin haka, a ɗan abin nan, a auna a ga nauyin shi nawa ne. Idan ya nuna daidai nauyin shi, sai ka tambayi mai wannan abin nan ɗin nawa ne kuɗin ya kama a naira, inda na ɗan nauyin gashi, ya ce kaza ne, sai ka cire kuɗin ka yi sadaka da su, ka yi sadaka da su. Yana daga cikin abin da duk malaman fiƙihu suka kawo. To aƙiƙa asalinta shine aske gashin jariri, shine aƙiƙa. Rago kuma yanka shi ake yi ma shi wannan jaririn. Sannan abincin da za a dafa a gayyaci mutane, shi kuma walima ce ta ni'iman wannan falalan da Allah ya maka ta haihuwa, a ci a sha a gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan a gayyaci wannan, a gayyaci wancan, a ci abinci, wannan ba shi ake kiran taron suna ba. Taron suna shine wanda za a yi shi da sassafe. A zo gidan a taru, wani ya tsaya ya ce sunan yaro kaza, wani ya leƙa ya faɗa, an raɗa ma yaro suna kaza ko suna yarinya kaza. A yi karatu, a karanta, a yi addu'a, a karanta su li'ilafi, su tabbat yada ƙafa kaza kaza, a yi salati, wannan a rarraba goro. Wannan shine taron sunan da babu shi, bidi'a ne. Amma a haɗu a ci abincin da na dafa saboda ni'imar da Allah ya mun, ya bani ya ko ya bani ɗa, wannan babu laifi. Wannan sannan aske gashin yaro, malamai suka ce idan aka aske gashin jariri, idan ana kankare za ka ga wani abu kaman dusa-dusa yana fita, kaman amosani amosani. To wannan kankare gashi ɗan wata fata ne da take rufe kan, idan aka kankare ta, to iska tana samun dama shiga gindin gashi, ya kaga yaro yana ɗan girma, yana ƙara gwaɓi. To saboda haka wannan sunna ne, akramakallah, sai a je a aske. Don mata yawanci sun gano wannan abu, yanzu ba a yi ma yara aski. Ya kaga an bar gashi tum haka, shi kuma mai gida sai ya bi kawai. To Allah Ubangiji ya shirye mu, an bar sunna, sai a aske, akramakallah. Takarda ta biyu tana ce, assalamu alaikum, ina roƙon addu'a akan harkokin kasuwanci na, Allah ya ƙara sa mani albarka a kuma ya zaunar da ni lafiya tare da iyalina. Allah ya ƙara mana arziki da zaman lafiya. Allahumma amin. Allah ya sanya maka albarka da duk wani mai wata sana'a ta alkhairi. Allah ya sanya musu albarka a ciki, ya sanya mana albarka a rayuwarmu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ba ma ƙasanmu Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwan arziki. Allah ya yaye mana matsaloli na rashin tsaro, na rashin kuma abun na sana'o'i da yin abun da dama na yin ayyuka. Allah ya yassare mana su gaba ɗaya, ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.